Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake
Idan ba ku manta ba na tsaya ne. Maryam ta sake cewa sai na dawo amma. Amma ta sake yin banza da Maryam bata ce mata uffan ba. Maryam ta ƙara matsowa kusa da Amma tare da faɗin don Allah Amma ki yi haƙuri. Amma ta dube ta ta ce mata ai ke ce da haƙuri domin ke ce kike garani. Daidai lokacin da Maryam ta yi sallama a gidan Yaya Jamilu, Anti Asma'u tana kicin. Ta ce murya nake ji kamar ta maman Khalil. Maryam ta leƙa falon ta ajiye jakarta sannan ta dawo ta leƙa ta a kicin tare da faɗin ni ce me kike dafa mana? Anti Asma'u ta bata amsa da cewa tuwo ne, kin san yayan naku in dai ba tuwo bane da daddare to ko me muka dafa sai. To daga nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah. Maryam ta wani ɗan guntun murmushi sannan ta ce mata, ai bai ɗauka a ƙarba, kin san ya yi gado ne a gurin tsohonmu. Shi ma mahaifinmu duk abin da za a ci da rana to a ci, amma da daddare dai tuwon nan shi ne. Fitowa Maryam ta yi tsakar gida tana faɗin gidan shiru. Anti ta ce mata eh sun tafi Islamiyya, shi yasa amma an jima kaɗan za ki gansu. Ta zauna a kan kujerar tsakar gida inda ta kai hannunta ta ɗauki wani littafi da anti take karantawa ta ajiye. Maryam ta dubi bangon littafin wanda ta ga an rubuta turren gini, ta ce ran zane. Ta kalli anti Asma'u tare da faɗin har yanzu dai kina nan da wannan karance-karancen littafin naki. Anti Asma'u ta fito daga kicin inda ta zo ta zauna a bakin dokin ƙofar ɗaki. Tana faɗin har yanzu ina nan ina karatun littafi na. Wannan dalilin ne yasa duk sanda wata matsala ta taso min nake sanin yadda zan warware ta ba tare da na ɗaga wa iyayena hankali ba. Maryam ta dube ta tare da faɗin ban gane ba. Anti Asma'u ta yi mata hararar wasa. Kamar yaya kike nufi? Anti Asma'u ta ce mata kamar yadda kika yi ɗinnan. Maman Khalil ni wallahi kin bani mamaki. Ranar da baban Abba ya dawo ya ce min wai ga kicin a gida. Ko rabu da ma'azzam na sha matuƙar mamaki. Na yi matuƙar al'ajabi da faruwar hakan. Domin kuwa a wannan rana ko rantsawa cikakken bacci ban yi ba. A duk lokacin da na yi juyi sai kin faɗo mini a rai har gari ya waye. Zagi kuwa ban san iya adadin wanda na yi miki ba. Maryam ta saka wata 'yar ƙaramar dariya. Ni dai na rasa wanda zai goya min baya. Wa zai goya miki baya kuwa tunda kowa da hankalinsa. Allah ya yi miki baiwar da a cikin mata miliyan da ƙyar za a samu masu irinta. Zai wahala a cikin mata miliyan da na gaya miki a samu mutum 100 masu irin sa'arki. Amma abin mamaki Maryam sai kika sa ƙafa kika shure. Tun wuri ma zan faɗa miki gaskiya, ki maza ki tattara kayanki ki koma ɗakinki. Ina gaya miki wannan ne tun kafin lokaci ya ƙure miki, kuma na tabbatar miki da cewa idan har baki ji magana ta ba, lalle ne nan gaba sai kin yi da na sani akan abin da nake gaya miki. Maryam ta ce mata, na je kin ce wai da ina karanta littafi da zan san yadda zan warware matsalata, shin in tambaye ki mana? Ko kin san matsalar tawa wace irin matsala ce? Anti Asma'u ta ce mata duk da ban san matsalar ki ba, na tabbata da kina karatun littafi da sai kin ci karo da matsalar da ta ninka taki. Kuma na tabbatar miki za ki sami hanyar da za ki warware ta cikin sauƙi. Maryam ta ja numfashi ta soke ƙasa tare da faɗin zan koyi karatun littafin domin na tabbatar.
Na ji ruhin jiki da rauni domin kalar shigarta ta.
Daga nan ne sai Maryam ta juyo ta dubi Anti Asma'u tare da faɗin yau fa a gidan ku zan kwana domin duk su baba sun kore ni. Anti Asma'u ta ce mata shi ma Allah ya sa ya barki baban abban, Allah dai ya sa ya ƙyale ki domin shi ma yana matuƙar jin haushin ki. Ban ga laifinsa ba. Hakika abin da kika yi ya cancanci a yi miki irin wannan hukunci. Maryam bata iya ce mata komai ba. Shiru ta yi zuwa wani ɗan lokaci sannan ta ce mata ku dai Taya ni da addu'a. Hayaniyar yara da sallamar su ne da suke dawowa daga makaranta suka katse musu firar da suke yi. Haka dai suka iso suka shigo ciki suna ta gaida Maryam. Ana yin sallar magariba yaya Jamilu yana dawowa. Haɗe rai yayi da idanunsa suka sauka akan Maryam. Cikin fishi yaya Jamilu ya tambayi Maryam, me kike yi a nan? Gaban Maryam ya yi mugun faɗuwa, ta razana sosai. Cikin in'ina ta ce masa, dama Ma'azam ne ya ce mani in zo nan. Jamilu ya ce mata ya kira ni kuma na gaya masa ba a gidana ba. Ba zan yarda ku haɗa ni da mahaifina ba ya yi fishi da ni. Nan take Jamilu ya nuna wa Maryam hanyar waje, fice min daga gida. Marere cewa Maryam ta yi tare da faɗin, haba yaya, ina bar nan ina zani? Jamilu ya bata amsa a fusace, baki da gidan miji ne ko baki da gidan uba? Cikin ƙanƙanin lokaci ranta ya fara tuƙuƙi tare da ƙuna, hawaye suka soma zuba daga idanunta. A fusace Maryam ta shiga cikin falon ta ɗauko jakarta za ta fita. Shi kuwa Jamilu ya shige falo ransa a ɓace, bai waiwayi inda Maryam take ba. Anta Sama'u wadda take tsaye a gefen ƙofar kicin ta yi sauran kamo gefen jakar Maryam tare da faɗin, dakata. Yanzu idan kika fita ina zaki? Maryam cikin fishi da ɓacin rai tana kuka ta ce, ko ina ne ma ni zani, na gaji da wannan karar tsanar da kowa yake ɗora mani. Cikin shekar kuka Maryam ta ci gaba da magana da Anti Asma'u. Ba fa na rasa yanda zan yi in riƙe kaina ba ne, kawai dai ina buƙatar bin umarnin iyaye ne. Su sun san matsalata ne, ko sun san girman matsalata ne, ko sun san irin haɗarin matsalata ne? Kawai suna ta takura min akan cewa sai na koma gidan mijina ba tare da sun yi bincike sun gane menene asalin matsalar ba. Jawo ta Anta Asma'u ta yi zuwa jikinta. A daidai lokacin Maryam ta sake fashewa da wani matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Rarrashinta Anta Asma'u ta ci gaba da yi tare da bata haƙuri. Bari na shiga na same shi. Maryam ta ce wa Anti Asma'u, Anti Asma'u, duk wanda zai soka da jin daɗi ba kamar kai kanka ba, haka ne? Anti Asma'u ta amsa mata, eh, haka ne. Ci gaba ta da magana cikin shashshekar kuka tana faɗin, to su saurara mani. Da a ce Jabiru ne a matsayin babban yayanmu, to hakika da na san zai fahimce ni. Anti Asma'u, ban san ta inda zan fara ba. Anti Asma'u ta ce mata shikenan, ya isa haka Maryam. Anti Asma'u ta ja Maryam ya zuwa cikin ɗakinta inda ta je ta zaunar da ita a gefen bakin gado. Hannuwanta ta sanya guda biyu ta dafa kafaɗar Maryam tare da bata haƙuri, ki yi haƙuri, kar ki damu, ki zauna a nan ina zuwa. Ta fito ta tafi ɗakin mijinta. Anti Asma'u ta sha fama kafin ta shawo kan mijinta ya aminta Maryam ta kwana zuwa da safe, domin shi ba zai taɓa yarda ta haɗa shi da mahaifinsa ba. Yaya Jamilu ya amincewa Anta Asma'u akan Maryam ta kwana zuwa gobe da safe ne. Anta Asma'u ta ce masa babu komai, hakan ma mun gode. Fitowa ta daga
Ya haɗo da safe, ni kwana ɗumauce ina tunani.
Inda ta zo ta sami Maryam a zaune a gefen gado. Ta riƙe kai tana ta famar kuka. Anta Asma'u ta zo ta zauna a gefenta. Dafa ta Anta Asma'u ta yi tare da faɗin, ki haƙuri. Ya amince ya barki ki kwana zuwa gobe da safe. Bari na kawo miki tuwo ki ci. Maryam ta ce mata bana jin yunwa, in dai kina da Panadol ki kawo mini. Anta Asma'u ta sake tambayar ta, ba za ki ci ko da kaɗan ba ne? Maryam ta girgiza kai. Anta Asma'u ta kawo mata ruwa da Panadol ta bata ta sha, ta kwanta bacci. 10 saura Maryam ta tashi ta yi sallar isha'i. Bayan ta yi sallar isha'i sai ta yi shafa'i da wutiri, ta koma ta kwanta ta shiga duniyar tunani. Rudin wayarta ne ya katse mata tunanin da take yi. Har a daidai wannan lokaci ji take kanta kamar zai faɗo ƙasa saboda tsabar tsananin ciwon da yake mata. Ta ɗaga wayar tare da faɗin, My lovely, ya ce na'am, an fara bacci na katse ki ko? Ta ce masa a'a, yanzu na idar da sallah. Ya ce mata kin tabbatar kina cikin ƙoshin lafiya ko? Domin na ji muryarki wata iri ƙasa-ƙasa. Maryam ta ce masa lafiya ƙalau. Ashe yaya Jamilu bai yarda in zauna a gidansa ba, shine baka gaya min ba? Na rasa me zan gaya miki ne mai, shine yasa. Yanzu kina ina ne? Ina nan gidan yaya Jamilu, amma fa da ƙyar Anta Asma'u ta shawo kansa ya yarda na kwana zuwa gobe da safe. Kaga kenan gobe ma ban san inda zan kwana ba. Ma'azam ya shiru yana nazari. Can daga bisani sai ya ce mata Maryam, ki yi haƙuri mana ki dawo gida mu ci gaba da zaman mu. Nema a nan rayuwata za ta naƙasta idan babu ke, zan zama tantagaryar maraya.
Wallahi yanzu ji nake yi kamar na sanya takobi na datse hannuna wanda ya rubuta saki a gare ki. Na tabbatar a kaina kuma ina shaida cewa hakan zai faru. Duk ranar da zaki auri wani, to haƙiƙa na san a wannan ranar zan mutu. Mu'azzam yana gama faɗin wannan magana kuka ya subuce masa. Ita ma kukan ta sa. Sun kai kimanin kwatankwacin minti 20 suna kuka a waya. Kafin daga bisani Maryam ta katse tata wayar saboda ciwon kanta da ya tsananta. Haka Maryam ta yi ta birgima tana ta salati. Kafin sallar asubahi Maryam ta fita daga hayyacinta. Daidai lokacin da Asma'u ta shigo ɗakin, birgima ta tarar da ita tana yi a kan gado, tana ta salati tana faɗin, "Ɗaure min kaina zan mutu." Da sauri Anta Asma'u ta juya da gudu ta je ta kirawo Yaya Jamilu wanda ya koma ya kwanta bacci. Da farko Yaya Jamilu cewa yi ba zai zo ba, amma ganin yadda Asma'u ta rikice ya sa ya biyo ta a baya. Ko da zuwa shi ma da ya ga yanayin da Maryam take ciki, ya yi matuƙar ruɗewa sosai. Cikin sauri ya fita tare da faɗin, "Bari na je na fito da mota." Sun isa babban asibiti inda suka ga likitan gaggawa. Bayan an kammala gwaje-gwaje aka gano jininta ne matuƙar hawa. Daga bisani likita ya tabbatar musu da cewa irin wannan hawan jinin yana faruwa ne sakamakon damuwa mai tsanani. An yi wa Maryam
Uwa kana ji ka ji zancen da zan gaya ma.
Likitan ya rubuta musu kwanciya, amma sakamakon cutukan da suka yawa a jikin al'umma, an duba cikin asibitin babu gado. Dukkanin gadajen da suke cikin asibitin da marasa lafiya a kai, don haka ne suka shaida musu cewa idan ta farka suka ga da sauƙi za su sallame ta ya zuwa gida. Idan ya so gobe sai su dawo da ita su zo su sake ganin likita. Ya Jamilu nan take ce a'a, shi dai ya fi buƙatar a tura su ya zuwa wani asibitin. Nan take likitan ya rubuta musu takarda zuwa babban asibiti na Dr. Ahmadu Bello da ke Kaduna. Ya Jamilu ya dubi Anti Asma'u ya ce mata, "To kin ga kenan dole ne in je in sanar da Sa'amma kafin mu tafi Kaduna." Ya bar Asma'u a gurinta ya nufi gidan Sa'amma, ko da zuwansa ya tarar mahaifinsu har ya riga ya fita. Don haka ya Jamilu ya shaidawa Amma duka halin da ake ciki. Abinka na tsakanin ɗa da mahaifi. Nan da nan Amma ta rikirkice tare da faɗin, "Ka kira abbanku ka gaya masa sai mu tafi ko?" Sako daga kamfanin Algaita Media. Tashar mu ta Algaita Media ta aminta da masu sauke littattafanmu su tura mutane kamar masu downloading. Amma tashar bata aminta da masu sauke littattafanmu su sake gyarawa su mai da su kan shafin yanar gizo kamar YouTube ba. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan sako ya shafi. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna subscribe akan Algaita Media sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa.
Kalar shigarta ta har da motar ta waye kai ni.